Gaskiya abin da zan fara cewa shine Daura Zone muna matuƙar kuka kuma muna matuƙar nuna ɓacin ranmu akan babban kuskuren da muka aikata a rayuwarmu. Kuskuren da Daura Zone ba taɓa yin irin shi ba shine kuskuren a zaɓen sanata na yanzu, Sanata Nasiru Sani Zangon Daura. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala nabiyil karim. Da farko suna na Ambassador Umar Salisu Rimaye, wanda aka fi sani da AMB Rimaye, tsohon shugaban ƙungiyar matasan His Excellency Alhaji Atiku Abubakar na shiyar Arewa maso Yamma, kuma ɗaya daga cikin hadiman Honorable Aminu Musa Karofi a DG na Atiku Project. Siyasa, siyasa, siyasa da kuma gwamnati da ake ta magana a kai. President Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya, but amma shugaban ƙasar da ba a taɓa shugaban ƙasar da baya tafiya da matasa a gwamnatin shi ba, baya ba matasa dama irin shi. Dalilin na da yasa na ce haka kuwa shine idan ka ɗauko yadda yake salon da yake tafiyar da gwamnatin shi, da dai ba a taɓa gwamnatin da al'umma ke shan wahala ba a hange na kuma a fahimta ta irin wannan ta President Bola Ahmed Tinubu. Al'umma na suffering wannan gwamnatin sosai, suna shan wahala sosai a wannan gwamnatin, tun daga fagen samun matasa aikin yi, ci gaban matasa, tattalin arzikin shi kan shi, da kuma goben mu kanmu matasa na ƙasa. In ka ɗauko jam'iyyar APC da suke mulki, faga daga matasansu, matasan da suke masu wahala aka kafa gwamnatin da su, akwai su da yawa wanda har yanzu ba a samu masu wani abu a gwamnatance ba, babu wani ci gaba da aka sama masu, kuma babu wata makoma da gare su a nan gaba. Dalilin na faɗin haka kuma shine akwai su da yawa. In ka zo jihar Katsina za ga matasa ga sanan da su aka yi kamfen ɗin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da su aka yi kamfen ɗin Malam Dikko Umar Radda, but amma har yanzu babu wani abin da za mu zo mu nuna mu ce gashi abubuwan da aka yi masu. A dakata nan ma ko ma kan talakawa da suka zaɓi gwamnatin su kansu. Talakawa da suka zaɓi gwamnatin sun fi kowa koke da wannan gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Domin in ka ɗauko ka dibi kan yadda yake tafiyar da ƙasa, al'umma na matuƙar shan wahala da wannan gwamnati fiye da yadda al'umma ke tunani, fiye da yadda mutane ke tunani. President Bola Ahmed Tinubu da Gwamna Dikko Umar Radda, more especially a jihar Katsina, alƙawulan da suka ɗauka za su yi ma mutane lokacin zaɓe har yanzu ba su cika shi ba. Ina tunanin mai girma gwamna babban alƙawalin da ya ɗauka, wanda in ba manta ba ɗaya daga cikin priority na agenda shi da yake faɗi shine insecurity. But amma har yanzu akwai insecurity na jihar Katsina. Kullum abin ƙara taɓarɓarewa yake yi, kullum abin ƙara wannan yake yi. Ba mu ga wani wannan na gwamnati ba.
Kafin ka je da nisa, sau da yawa wasu mafiya suna fakewa da cewa tsaro, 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 sai su nuna gazawar gwamnati. So lokaci ɗaya kuma a ta ɓangaren abin da ya shafi adawa, ina nufin jam'iyyar adawa, su nema gwamnatocin jihohi uzuri akan cewa tsaro ba haƙƙinsu ba ne ba, saboda suna iya ƙoƙarinsu, amma ne a juya akalar tsaron ba daga ƙarƙashin jiha suke ba. So banda abin da ya shafi tsaro, me kake kallon cewa ya kawo misali in ka kalli za ka ce kamar ita gwamnatin jiha ba ta iya cika alƙawarin ta ɗauka ba?
To na ɗaya, in ka ɗauki gwamnatin jiha yadda take tafiyar da gwamnatin ta, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda, sun yi ma talakawa alƙawari za su yi gwamnati a buɗe, kowa ya san me gwamnati take tafiya a ciki. But amma ba haka ba ne, ko ba haka gwamnati take tafiya ba. Shin ina aka yi kuɗin, aka kai kuɗin jihar Katsina? Wane project gare su wanda za a zo a nuna ma jihar Katsina inda aka kashe kuɗin al'ummar jihar Katsina a nan wurin? Tsaro da ake magana kan shi, tsaro wani abu ne da babu irin ci gaban da za ka samarwa dole sai da tsaro. In ka ce za ka tallafa ma manoma, manoma ba za su iya noma ba sai da tsaro. In ka ce za ka samu mutane aikin yi, shin ka ba su aikin ya za su je wurin aiki babu tsaro? Dole sai da tsaro. Kuma ita ma gwamnatin jiha akwai abin da rawar da za ta iya takawa wurin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Sannan in ka ɗauko wanda gwamnati ke tafiya ita kanta, ina an sa matasa aikin yi? Ba sa matasa aikin yi ba a gwamnatin. Ba su yi wani abu ba wanda zai sa mu ce mu 'yan adawa mu ce yau wannan gwamnati na ƙoƙari, yau Malam Dikko Umar Radda ya yi wani abin da zai sa al'ummar jihar Katsina su ƙara zaɓen shi ɗan shi. Me suka yi a jihar Katsina?
A jiya kamar 7 ga wata kenan, jiya Alhamis, akwai wani tsari wanda gwamnati ta ayyana kuma mun gani a mazaɓu ta gudanar da shi, wanda ake ganin kamar wani sabon salo ne wanda ba a taɓa irin shi ba, na jin ƙorafe-ƙorafen al'umma da buƙatunsu tun daga tushe, wato tun daga mazaɓu kenan, kai tsaye talaka. A masu mukamai gwamnati ta ba su umarnin cewa kowanne ya zo ya ji ƙorafin al'ummar shi domin a tattara shi a killace shi a cikin budget na sabuwar shekara ta 2026. So ba ka ganin wannan wani tsari ne na ayaba da kuma al'amura za su zo ga talaka kai tsaye?
Ka san shi an ce ba tsayen nasara sai za a gida.
Ba wai sun je sun sa ƙorafe-ƙorafe ko koken al'umma ba. Ai sun yi a 2024, mun gani wanda suka ce shi aka sa a cikin budget ɗin 2025. Cikin abin da suka aikata suka ce sun yi, me ya faru a ciki? Sannan wannan taron da suka yi, muna da labarin cewa akwai wuraren da rikici ma aka tashi a taron. Sannan magana ake yi ta gwamnati. A matsayinka na shugaba, ba wai kana shugabantar iya 'yan jam'iyyar ku ba ne ba, a'a, kana shugabantar al'umma wannan jiha ne, kana shugabantar al'umma wannan local government ɗin ko wannan zone ɗin ko wannan ward ɗin da kake wakilta. But amma in ka kalli taron duka iya su ya su da APC suka yi shi, taro ne na jam'iyya, taro ne na shan kai, wanda ma taron shan shayi ya yi wannan taron manufa. Wanda taron shan shayi an sha shayi ciki ya ɗauka an sa an ɗauki wani abu a fiye da wannan taron. Menene suka an ɓata kuɗin gwamnati ne kawai an zo an yi wannan taron, but amma mu ba mu ga wani mahimmanci na wannan taron ba.
Duba da ka fito daga yankin da za a ce kamar yankin Daura Zone, ya kake kallon jagorancin na wanda suke wakiltar ko misali a tun daga abin da ya shafi a majalisa ta tarayya, majalisa ta jiha da yankin sanata na inda ka fito, a ya kake kallon wannan jagorancin nasu?
To, gaskiya abin da zan fara cewa shine Daura Zone muna matuƙar kuka kuma muna matuƙar nuna ɓacin ranmu akan babban kuskuren da muka aikata a rayuwarmu. Kuskuren da Daura Zone ba taɓa yin irin shi ba shine kuskuren a zaɓen sanata na yanzu, Sanata Nasiru Sani Zangon Daura.
Saboda
Daura Zone ba ta taɓa sanata da baya da wani aiki da zai iya nuna a matsayin shi na sanata irin Sanata da Nasiru Sani Zangon Daura ba. Tun da muka tura shi wakilci a 2023 har yanzu baya da wani ƙuduri da ya kai. Ba mu ce bai kai ƙuduri ba, a'a, ya kai ƙuduri, but amma ƙudurin da zai amfani wannan al'umma nashi na cikin Daura Zone bai kai mana shi ba. Tun da aka zaɓe shi sanata bai zo yankin Daura Zone wasu local government ba ya tambayi menene ma a ƙuduri na mutanen shi, me mutanen shi suke so kai majalisa, bai ba. Baya da wani project da zai zo ya nuna mana ce ya yi mana shi a matsayin mu na Daura Zone. Sannan a matsayina ɗan Daura Zone, haƙƙina ne kuma wajibi ne a gare ni wanda yana wakilta ta in tambaye shi, da girma distinguished senator, cikin girmamawa ina tambaye ka, ina constituency project na Daura Zone na 2024? Ina constituency project na Daura Zone na 2025? Ina aka kai su? Muna so ka hito kai mana bayani. In an yi su a zo a bayyana mana su, in ba a yi su ba kuma ai kowace zone tana constituency project da ake ba ta shekara, a hito a bayyana mana ina namu suke na Daura Zone, domin a mu san inda dukiyar mu tai, mu san inda haƙƙin mu yayi, mu san kuma inda da an so mana yancin mu a majalisa ina aka kai shi. Mai girma sanata na Daura Zone, Sanata Nasiru Sani Zangon Daura, al'umma sun fahimci cewa kana wakilci ne yadda kaga dama, ba wai kana wakilci ba ne saboda al'ummarka. Because in kana wakilci saboda al'ummarka ne, zaka zo ka saurari me muke buƙata, zaka yi abin da ya dace, zaka sa matasa aikin yi, zaka kai duk wani ƙuduri da zai amfana al'ummarka na Daura Zone a majalisa. But amma mu ba mu ga ka kai ba. Da wannan nake amfani in yi kira na musamman ga 'yan uwana matasa, mata, dattijai da duk wasu mutane na jihar Katsina na Daura Zone da su yi mu haɗa kai domin mu canza wannan sanatan, domin bai cancanci ya ci gaba da al'ummar wakiltar al'ummar Daura Zone ba. Daura Zone ba ta taɓa sanata mafi rashin aiki a majalisa irin Sanata Nasiru Sani Zangon Daura ba tun da aka dawo a demokaradiyya a 1999. Muna matuƙar da na sanin tura shi wakilcin al'ummar Daura Zone.